Yaɗa ilimi ya shafi duk wani ilimi na alkhairi. Kar ka ɗauka sai ilimin addini kaɗai. In dai ilimin na alkhairi ne, idan ka yaɗa shi kana samun rabo a wurin Allah. Sai dai kuma dole sai ka yi ka gyara zuciyarka. Saboda haka wanda zai koyar da ilimin sana'a shi ma ya shiga cikin wannan, ya shiga ƙarƙashin wannan waɗannan hadisai da muke magana a kai. Kuma shi yake nuna cewar ba daidai ba ne muna sane da ilimi mu mutu da shi ba tare da mun gaya wa mutane ba. Wannan yana daga cikin abin da ya sa muka yi asaran ilimin likitanci a arewa. Za ka ga tsofinmu sun san magunguna amma har sun mutu ba a rubuta ba, sun tafi da iliminsu. Wanda kuma suna da ilimi game da cututtuka da dama wanda inda za a yi amfani da wannan ilimi nasu, wallahi ba sai mun yi amfani da magunguna da ake kawo daga ƙasar waje ba. Amma za ka ga saboda rashin sanin waɗannan hadisai na manzon Allah, mutane sun ɗauka ba damuwa ba ne. Wani ma ya san ilimin ba zai taɓa faɗa maka ba, ba zai taɓa faɗa maka ba saboda yana tsoron kai ma za ka yaɗa ko za ka samu kuɗi a kai. Don haka sai ya mutu da iliminsa. Kaga wannan haɗari ne mai girman gaske. Don haka duk wani ilimi idan dai na alkhairi ne, wallahi ka yi ƙoƙari ka zama jagora ta wajen yaɗa shi. Allah ka samu iya. Shi yasa muke ba da misali, muka ba da misali da Janar Aliyu Muhammad Gusau, don ban san na biyun shi wanda ya abin da ya yi ba, domin library da ya buɗe a Kaduna, Gusau Institute, babu shakka akwai dubun dubatan littafai. Kaga ba wai sai na addini kurun ba, ba sai na addini ba. Ka buɗe library, ai yara da za su yi karatu za su samu ilimi na alkhairi. Wani zai samu ilimi na likitanci, wani engineering, ai duka alkhairi ne. Saboda haka yasa manzon Allah bai takaita shi ga ilimin addini ba. Ayyuma abdin atahu Allahu ilman fakatamahu, haka manzon Allah ya faɗa. Sashi kaga kowane ilimi alkhairi ne. Kowane ilimi in dai ilimin nan mai kyau ne, to babu shakka ya shi alkhairi ne.